Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa ta da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 1 ga watan Oktoban shekara ta 2023. To ko kakin mu tsunduma cikin shirin namu gadan-gadan, sai mun yi zance a game da wani abin asha mai cike da ban takaici da ban tausayi da ya faru jiya sakamakon wani hari na ta'addanci da ya sanadiyar mutuwar wasu jami'an tsaron ƙasar mu na Nijar su 33 a yankin nan da ake ce ma Ibalagan, wajen Eza, kilomita 4 da iyaka da ƙasar Mali. Wannan rasa rayukansu da suka yi, an turbuɗe su sun ɗunɗun ma ɗunɗun cikin dokar daji ba tare da an bayyana ma mutane yadda abin ya faru a hukumance ba. To yanzu an kai abin da ke faruwa cikin Mali da Burkina Faso sakamakon ruɗu da sawawa dawa da 'yan ƙananan yara, kapitan kapitan warin iyan cikinsu suke nan suna sa waɗanga mayya-mayyan jami'an tsaro namu na ƙasar Nijar, wasu sun ba shekara 60 baya, suna sa su cikin daji. Wai abin da ake Mali na ƙarya da Burkina Faso, sai a ce an kashe 'yan ta'adda sama da 100, alhali wannan magana ba gaskiya ce. To muna son a hito a bayyana ma 'yan Nijar menene gaskiya abin da ya faru Ibalagan. Shin waɗannan jami'an tsaro da aka turbuɗe, kaka abin yake? Kuma a hito a bayyana ma 'yan ƙasa cewa shin ƙarya ne muke yi, ba Burkina Faso da Mali ba su ne suke jaye da waɗanga kamar raƙumi da akala? A yi ƙoƙari a bamu wannan amsa. A hito a yi ma 'yan ƙasa bayani menene gaskiya abin da ya faru. Babban abin da ya fi ɗaukar hankali a jiya shine kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Dalili, bayyanar da babban dogarin hadar shugaban ƙasa ya yi a jiya, a iya cewa bai hardace allansa ba. Bayanan da Cani ke yi ba su kama ko musƙala zaratin da halin da Nijar da 'ya'yanta suke ciki a hakikanin gaskiya. Saboda cikin watanni 2, Nijar ta tsunduma cikin mawuyacin halin da a tarihinta bata taɓa tsunduma ba. Komi ya tsaya cik, bayyana take a hili, kowa ya san da babu gaskiya cikin zancensu. Dalili, cikin kwanaki 2 jere da juna, jami'an tsaron ƙasarmu suna fuskantar matsaloli sakamakon hare-hare na ta'addanci, wanda har an kai wani matsayi wanda muna jefa musu ƙalubale su faɗa ma mutane menene gaskiyar magana mutuwar mutane 33 jami'an tsaron ƙasarmu na Nijar wanda aka turbuɗe ba tare da sanin iyalansu ba. Ba a bayyana ma mutane menene gaskiya abin da ya faru ba. Shin ina gaskiya take cikin maganganu da ake cewa an zo a saita ƙasa, an zo a daidaita ta? Menene dalilin kwaso jami'an tsaro a kawo su a jibge su a babban birnin Yamai domin su kare lafiyar su waɗannan sojoji da suke ci gaba da garkuwa da zaɓaɓɓe kuma halaltaccen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum? Dan me Cani bai hito ya gama mutane gaskiyar abin da ke faruwa ba? So biyu sun tara 'yan kasuwa, sun ce musu su ba su avance, ma'ana su ba su wasu 'yan kuɗi domin su samu damar biyan albashi da kuma gudanar da wasu al'amura irin na yau da kullum, kasancewar ƙasarmu tana fama da takunkumai iri-iri, a ciki har da na karya tattalin arziki. Kowa san halin da bankuna suke ciki. 'Yan kasuwa suka ce ba su da kuɗin da za su badawa kakin kayansu su shigo cikin wannan ƙasa tamu. Shin wannan shine rashin kishin ƙasa? Sai a koma ana son a gama 'yan kasuwa bayan Allah da al'ummar ƙasa ta hanyar neman goga musu kashin kaji. A ce ai laihin 'yan kasuwa ne. Shin yana nihin mutane su hito su yi ma 'yan kasuwa tar da Allah wadde, ko kuma a'a a ƙwace musu dukiyarsu da ƙarfi da yaji? Menene yake nufi da cewa iko iko ne, doka za ta aikinta? Wace doka? Ta ƙasar mu ta Nijar ta ce a amshe ma mutum dukiya ta yi halaka malak. Sa'an nan kuma akan maganar komawa karatun boko da babban dogarin da shugaban ƙasa General Tchiani yake cewa ai komi ya gudana salim alim, babu gaskiya cikin zancen shi, saboda a nan wurin ma 11 daga cikin 'yan kwangila waɗanda ya kamata su kawo waɗannan kayayyaki wanda tuni aka riga aka yi magana da su, ba a ba su avance ba. Aka tara su, aka ce su tai su kawo kaya, suka ce da wace kama idanunsu za su kwalkwalewa su tai su kawo kaya.
Sa'an nan menene gaskiyar maganar ministan kula da harkokin ilimi wagga ta sojoji da ta nemi a karkata akalar wannan kwangila? Waɗannan mutane da aka ce sun tafi Burkina Faso, za a taya a yi jigila da jirage da motoci a kawo, su wane ne? A nan wurin ma a hito a ga ma mutane amsa, dawa da wane ne kuma 'yan gidan su wane ne aka ba wannan kwangila. Wannan hitowa da babban dogarin fadar shugaban ƙasa General Tchiani ya yi ta bayyana ma al'ummar ƙasa cewa lalle tabbat tabbat bai san halin da Jamhuriyar Nijar take ciki ba, kuma ba ya da labarinta. Kuma maganganun da ya yi ba da 'yan Nijar yake ba. Ya san irin kalan mutanen da ya yi jawabi zuwa gare su, tunda a cikin maganganunsa an ji ya ce musu har yanzu kokowa ba ta ƙare ba. Wace kokowa? Wace daga ciki? Lokacin da aka tahi arewacin Tillabéri aka gana da al'ummomi daban-daban, waɗanne irin kalmomi al'ummomin suka faɗi a gaban babban hafsan sojojin ƙasar Faransa? Me Salifou Mody ya gaya musu? Me suka gaya mai? Wani irin yabo aka yi ma sojojin ƙasar Faransa sakamakon tallafi na kayan aiki kan jirage, kan motoci, gami da kayan yaƙi da bayar da horo da suka ba sojojin ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar? A nan ma muna buƙatar amsa, a hito a yi bayani dalla-dalla, me aka ce, me abba a ce ba. Lokacin nan dan mi a gaban shugaban rundunar sojojin ƙasar Faransa ba a ce à bas la France ba? Game da yaya aka yi sojojin ƙasar Faransa suka zo a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, wa ya kawo su, ƙaƙa aka yi? Don me ba a hiddo ma mutane takardu da bayanai dalla-dalla a faɗa ma mutane menene gaskiyar magana? Laifin wane ne? In ma laifi ne, to a gaya ma kaji zabi hira suka yi. Maganganu iri-iri waɗanda muka ji General Tchiani ya yi jiya sun ba 'yan Nijar mamaki. Saboda tambayoyin da 'yan Nijar suka yi jiran su ji amsarsu game da cewar da ake yi akwai haɗin gwiwa, akwai game ta kai, abin da ake ce ma complot tsakanin shi da wannan ko wancan rukuni na wasu daga cikin al'ummar da ana ganin cewa su na da hannu dumu-dumu cikin wannan yunkuri na juyin mulki, ko kuma a'a, labasan nuno. Tunda dai ta bayyana, har yanzu Tchiani bai hardace allon shi ba. Muna jiran ya sake bayyana ya komo, ya yi ma mutane bayani dalla-dalla. Shin menene yasa wagga sabuwar hukuma da su waɗanga sojoji suka ce sun ƙirƙiro, aka ga mutanen da su ne aka yi zamanin zana sunayensu cikin affaire kin nan da ake ce ma MDN, sun yi wuf, sun shigo da gudu, sun taho kan 'yan kasuwa, kan wasu manyan-manyan jami'an gwamnati, kan wasu sojoji da dai sauransu, sun shigo cikin wannan tahiya? A nan wurin a gaya ma mutane gaskiya. Muna buƙatar amsa dangane da jerin waɗannan tambayoyi. Tabbataccen zance, Tchiani yana nan a matsayin shi na babban dogari na fadar shugaban ƙasa, kuma fitowar da ya jiya, duk wanda ya dibi fuskar shi ya san yana cike da firgici da tsoro da tashin hankali, kuma ya nuna ma 'yan Nijar cewa lalle jagorancin ƙasa ba aikin shi ne ba. Ya nuna ma 'yan Nijar cewa ba ya da masaniya, ba ya da labari, kasancewar shi shekara 12 ko aboki ba ya da. Lunkume yake kamar amarya a cikin ɗaki. Don haka kenan jama'a, lokaci ya yi na ma'abuta demokaradiyya a duk inda suke a faɗin duniya, 'yan Nijar su tashi daga dogon kwanan da suke yi, su bar rungume hannuwa, suna ji, suna gani, suna kuma saurare. Da ƙarfi da yaji ana son a murɗe wuyan demokaradiyya, da ƙarfi da yaji ana son a mai da ƙasarmu baya. Lokaci ya yi na 'yan ƙasa masu son ƙasa, so irin na gaskiya na haƙiƙa, su hito su ce a'a, su hito su ce ba su yarda ba, su hito su ce à bas la dictature. Da wannan za mu liƙe shirin na yau, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.